Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma inda muka tsaya, mun tsaya ne a aya ta 40 da, wato aya ta 45 a cikin wannan sura, Suratul An'am. Yau kuma za mu tashi ne a aya ta 46 a dai wannan sura da ake ce ma Suratul An'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
To ga abin da maɗaukakin sarki yake faɗi a wannan aya ta 46, inda yake cewa yana mai bayar da labari ne maɗaukakin sarki kamar yadda yake ya kaɗaita wajen samar da halittu da kuma sarrafa yanda yake yi ma halittun baki ɗaya na abin da ya shafi gudanar da su. To haka nan shine yake da kaɗaita wajen a yi mishi ibada, ya haramta a yi ibada ga wani shi. To shine yake cewa, ƙul, ka ce musu, ya Rasulullahi, ya kai wannan manzo, ara'aytum, ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum, idan Allah ya riƙe muku ji da kuke yi da kuma ganinku, wa khatama ala qulubikum, ya kuma rufe zuciyarku, ya zamanto babu abin da zai iya za ku iya kiyayewa daga zuciyarku. To man ilahun ghairullah, wani abun bauta ne wanda ba Allah ba, ya'tikum bihi, wanda zai iya zuwa muku da abun da ya riƙe muku shi maɗaukakin sarki? Akwai wani abun bauta da kuke bautawa wanda zai iya zuwa muku da wannan abu da shi maɗaukakin sarki ya riƙe na abin da ya shafi jinku da ganinku da kuma zuciyarku? Akwai wanda zai iya, wanda yake wani Allah? Unzur, ka duba, kaifa nusarriful ayat, ta ya muke sarrafa ayoyi, thumma hum yasdifun, sannan bayan ya bayyana gare su na yadda muke sarrafa ayoyi don yin bayani ga mutane baki ɗaya, thumma hum yasdifun, sannan su kuma suke bijirewa ayoyin, ma'ana suke kaucewa ayoyin ta inda ba sa yin imani da ayoyin. To kamar yadda aka ji nan, Allah Maɗaukakin sarki yana labari ne yake cewa ku ƙaddara yanzu, yana mai ba da labari ne cewa yukhbiru ta'ala, maɗaukakin sarki na ba da labari, annahu kama annahu almutafarridu bi khalqil ashiya'i wa tadbiriha, kaman yanda shine makaɗaici wurin halittan dukkan abubuwa da kuma shirya su, wa innahu almunfaridu bil wahdaniyya, shine wanda ya kaɗaita da kaɗaita, wal ilahiyya, da kuma wato cancantan ai mai bauta. Sai yake cewa ƙul, ka ce musu, ya Rasulullah, ara'aytum, ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum, da Allah zai riƙe muku jinku, wa absarakum, ko da zai riƙe muku ganinku, wa khatama ala qulubikum, ko kuma ya rufe zuciyarku, fa baqitum, kuka wanzu, bila sam'in, ba kwa ji, wala basarin, ba kwa gani, wala aqlin, kuma ba hankali, Allah ya riƙe hankalin. To man ilahun, wani abun bauta ne, ghairullahi, wanda ba Allah ba, ya atikum bihi, da zai iya zuwa muku da abun da Allah ya riƙe, tunda dama dukkan ku halittar shi ne? Waye zai iya yin haka in ba shi ba? Tambayar da yake yi kenan.
To fa idza lam yakun ghayru Allah yati bidhalik, idan ya zamanto cewa wani Allah ba zai iya zuwa da abin da Allah ya riƙe muku ba na abin da ya shafi ji da gani da kuma hankalinku, falima abattum ma'ahu man la qudrata lahu ala shay'in illa idza sha'ahu Allah. Menene yasa kuka bautawa wani Allah wanda ba yi da iko akan komai sai dai abin da Allah ya so? Me yasa kuka bauta mishi? Wa hadha min adillati tauhid. Malam ya ce wannan suna daga cikin hujjoji na kadaita Allah wajen cewa abin da ya shafi ayyukan Allah, ma'ana halitta, da kuma cewa bayi mallaka Allah ne, da kuma cewa Allah shi ke shirya dukkan al'amura baki ɗaya. To wannan hujja ce da ke nuna kaɗaita shi kan haka. Sannan hujja ce da ke nuna cewa wanda ke da wannan siffan shi ya cancanta da a yi mai ibada. Hujja ce wannan. Wa butlani shirki, sannan kuma wannan hujja ce akan cewa to aiki na shirka ɓataccen aiki ne, ba karɓaɓɓe ba ne ba. Wali hadha qala, saboda haka ne madaukakin sarki ya ce unzur, ka duba, kaifa nusarrifu al-ayati, muke sarrafa dukkan ayoyi, ainu nawwi'uha, muke zuwa da ayoyin nau'i daban-daban dan a gane. Wa na'ti biha fi kulli fannin, kuma muna zuwa da ayoyin a kowane fanni. Kun gane ai ko? Wali tunira alhaq, muna kuma zuwa da ayoyin dan su haska mana dukkan gaskiya. Wa tatabayyanu sabilal mujrimin, dan kuma su haska mana dukkan tafarkin mabannata masu yin aiki na banna. Thumma hum, sannan su ma hadal bayani tam, tare da wannan bayani cikakke, yasdifuna, suna bijirewa, an ayatin lahi, gabarin ayoyin Allah, wa yu'riduna anha, suna bijire ma ayoyin Allah. Abinda Allah ya faɗi kina wannan aya. Na'am, sai aya ta gaba.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya sake ce ma wannan manzo nashi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Qul, ka ce musu ya Rasulullahi, ara'aytakum, ku bani labari game da kawunanku, ai akhbiruni, ku bani labari, in atatkum azabullahi, idan azaba Allah ta zo muku baghtatan ba shiri, au jaharatan, ko ta zo muku a bayyane, ai mufajatan, azaban ta zo muku a auke, au qad taqaddama amamahu muqaddimat, ko dama akwai wasu abubuwa da suke yin nuni game da zuwan azaban, ta'lamuna biha wuqu'aha, wanda saboda wannan abubuwan kun san sanda azaban za ta auku. To hal yuhlaku, shin akwai wanda zai zamanto halakakke a halaka shi? Ba kowa, illa alqawmu zalimun, sai mutanen da suka yi zalunci su ne kadai za a halaka su. Alladhina saru sababan liwuqu'il azabi bihim, wanda suka zama sanadiyan aukuwan azaba gare su, bi zulmihim, saboda zaluncin su, wa inadihim, da kangarewansu. To fa hadaru an tuqimu ala zulmi, saboda ka shedin ku ku ci gaba da tsayar da su akan zalunci. Fa innahu alhalakul abadi, domin wannan halaka ce ta har abada, washaqa'u sarmadi, kuma tsiya ce wacce take ta har abada mai ɗorewa wacce bata yankewa. Ma'ana tsiya tabbatuwan azaba a cikin jahannama shi ake nufi da ashaqa, tsiya. Allah ya kare mu baki ɗaya. Sai za mu tsallaka aya ta 48.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Maɗaukakin sarki ya ce wa ma nursilul mursalina, ba ma aiko da manzanni, illa mubashirina, sai don su zo su yi bushara da alheri don kwaɗaitarwa ga mutane, wa munzirina, kuma don su zamanto masu gargaɗi game da abin da Allah ke fishi da shi don kada bayi su aikata. Faman amana, amma duk wanda ya yi imani ya kyautata imani, wa aslaha, kuma ya gyara abin da ke tsakanin shi na aiki, To wayannan sun zama karɓaɓɓu a wurin Allah. Shi yasa madaukakin sarki ya ce fala khawfun alaihim, babu wani abun da yake na tsoro da zai iske su, ba a ji musu tsoron komai. Wala hum yazanuna, kuma ba za su yi baƙin ciki ba a gobe kiyama. Abinda madaukakin sarki yake faɗi kenan. Shine a Sheikh Sa'di ga abin da yake cewa, ya ce yadhkuru ta'ala, Allah madaukakin sarki yana ambata me zubdata ma arsala bihil mursalin, ainihin tsantsan abin da ya aiko da shi daga cikin manzanni. An dawul bushara, cewa bushara ne, albishir, wan nizara, da kuma gargaɗi. Wa zalika mustalzimun li bayanil mubashshir wal mubashshir bihi. Wannan kuma ya lazimta sai mai busharan yayi bayani, wanda abin da kuma za a yi bushara da shi din shi ma sai an faɗi. Wal munzir, sannan gargaɗi ne ga mai yin gargaɗi, wal munzar bihi, da wanda aka ma gargaɗi. Wal amalu lati man amila haqqat alaihi an nizara, da kuma ayyukan da duk wanda ya aikata su wannan gargaɗin ya tabbata a gare shi. Walakin nan nasan qasamu, sai dai mutane sun rabu zuwa gida biyu, bi hasabi ijabatihim li da'awatihim, gwargwadon yanda suke karɓan wannan yin kira zuwa ga addini, wa adamiha, ko wanda ba sa karɓan kiran. To mutane hakan sun rabu ila qismain, zuwa kashi biyu. Faman amana, duk wanda yayi imani da kadaitar Allah, wa asla, kuma ya gyara abubuwan da yake yi na banna, ai amana billahi, wanda yayi imani da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikun Allah, wa amalihi, da ayyukan shi, wa baiti, da gidan shi, ana ɗakin shi, fala khawfun alaihim, wannan ba a ji musu wani tsoro na wani abun da zai zo ya faɗa musu wanda zai gagaru kowa, ba a musu wannan. Mun gane ai ko? Shi yasa madaukakin sarki ce fala khawfun alaihim, ai qila yustaqbalu, babu wani tsoron da ake ji musu a gaba. Wala hum yazanun, babu kuma abin da ake tsoron musu a gaba zai same su na bakin ciki, domin Allah madaukakin sarki ya kare su saboda wannan tsarkin zuciyar da suke da shi. Na'am, wallazina kazzabu bi ayatina.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
To ga abin da madaukakin sarki yake faɗi game da masu ƙaryata ayoyin Allah. Yace wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, ayoyin da manzanni suka zo da shi, ayoyi na shari'a kenan, suka ce ƙarya ne. Allah ba zai ƙyale su haka ba, abin da zai same su ya masuhumul azabu, azaba za ta shafe su a nan duniyar su, ay yanaluhum wa yadhuqunahu, ma'ana wannan azaban za ta same su kuma za su ɗanɗane ta. Bima kanu yafsukun, sakamakon abin da suka kasance suke aikatawa na fasikanci, shine yin tawaye ga abin da Allah ya bayar da umarni ko abin da ya hana. Su tawaye su aikata abin da Allah ya hana ya tsawatar, su tawaye abin da Allah ya ce a yi su ki aikatawa. To wayannan su ne ɗin, kuma ga abin da zai same su ɗin kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu ya kuma yafe mana abin guda ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki a nan ya ce mana walahum yazunun, kuma su ba za su yi baƙin ciki ba, ba za su gamu da baƙin ciki ba, suna cikin farin ciki ne. Na'am. Aya ta gaba.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Wato qul ya rasulullahi, ka ce musu la aqulu lakum indi khaza'inullah, ni dai bana ce muku a wurina akwai taskokin Allah na arziki na mallaki haka, wannan ba abin da zan isar muku ba ne. Wala a'lamul ghaiba, kuma bana ce muku na san abin da ya faku na gaibi, abin da yake ɓoye wanda za a yi shi a nan gaba ko wanda aka yi a baya, in dai ba abin da Allah ya sanar da ni ba. Wala aqulu lakum inni malak, kuma bana ce muku ni ba mutum ba ne ba, ni daban nake da ku, ni mala'ika ne, mutum ne ni, duk abin da ke samun mutane yana samu na, mutum ne ni.
Sai dai ba mutum ne da yake daidai da kowa ba. Ya ce ma manzon Allah da ya faɗi wa mutane, in attabi'u illa ma yuha ilai, babu wani abun da ni ma nake bi a matsayin yin addini sai abun nan da aka mun wahayi zuwa gare shi. Ma'ana sai wahayi da aka manzon Allah shi yake aiki da shi. Qul, ka ce musu ya Rasulullah, hal yastawi al-a'ma wal basir, shin mutumin da yake makaho baya gani da mutumin da yake gani suna zama ɗaya? Bayan da za a yi su zama ɗaya, domin wannan shi bai gani, shi ko wannan yana gani, kaga ba za su zama ɗaya ba, akwai bambanci. To shine madaukakin sarki ya ce masa, afala ta tafakkaru, shin ba za ku zama masu amfani da tunaninku ba wanda zai taimaka muku ku gane addinin Allah? Magana kenan. Madaukakin sarki yana cewa a wannan aya ta 50, yana cewa ga annabi sallallahu alaihi wasallam an yu khatibal muqtarihina alaihi alayat, wayannan da suke wato bayar da umarni su ce ayi kaza na abin da ya shafi ayoyi, aw ma'ana wanda suke so a kawo mu'jiza, a kawo wani abin da ya saba ma ainihin wato tunani na hankalin mutum, abin da ba mai iyawa sai Allah, to a zo musu da shi. Awil qa'ilina lahu, ko masu ce mishi inna ma tad'una, kai kana kiran mu ne lituhadhdhira linattakhidhaka ilahan ma Allah, dan mu mayar da kai ma abokin tarayya Allah, mu dinga yi maka bauta, abin da suka ce kenan. To shi yasa madaukakin sarki ya ce ka faɗi musu cewa la aqul lakum indi khaza'inullah, bana ce muku dukkan taskokin Allah na arziki na hannuna, wala a'lamul ghaibi, bana ce muku kuma ni na san gaibi, wala aqulu lakum, kuma bani iya in ce muku, mun gane ai ko, inni malak, ni mala'ika ne, in attabi'u illa ma yuha ilayya, wannan abin da kuga nake bi ko abin da aka yi mawahayi ne, shi kadai nake bi. Mun gane ai ko? Yawwa, shine kadai abin da nake bi. Inna ma tad'una, kawai kai dai kana kiran mu ne linattakhidhaka ilahan ma Allah, abin da suka ce kana kiran mu ne dan mu ɗauke ka abin bauta tare da Allah. To shine manzon Allah Annabi Musa, Allah ya ƙara mishi daraja, sai ya warware musu maganan na kan cewa to shi dai bai mallaki wata taska daga cikin taskokin Allah ba, sannan bai mallaki sanin gaibi ba, kuma sannan shi a baya zaluntar su ga komai, iyakan gaskiya ne yake gaya musu. To shi yasa yake cewa manzon Allah ya ce awil qa'ilina, ko masu cewa ne innama tad'una, kai kana kiran mu ne linattakhidhaka, dan mu riƙe ka ilahan, abun bauta kuma bayan Allah wanda ba Allah ba, ya zaman to kai ne abun bauta. To shine cewa la aqulu lakum indi khaza'inullahi, bana ce muku ina dukkan taskokin Allah, shine mafatihu rizqihi, duk mabudin arzikin Allah subhanahu wataala, wa rahmatihi, da kuma rahmashi. Wala a'lamul ghaibi, kuma ni ban san gaibi ba, wa inna ma zalika kulluhu inda Allah, sanin gaibi baki ɗan shi na wurin Allah ne. Wa huwa alladhi ma yaftahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, shine wannan wanda abin da ya buɗe ma bayan shi na rahama babu mai iya kullewa ko ya rufe ko ya riƙe, duk abin da Allah ya kawo ma bayi babu mai iya daƙile shi. Wa ma yumsik, abin da ko Allah ya daƙile ya kibadawa, fala mursil lahu min ba'dihi, babu wani mai iya badawa ko ya aiko da wannan abin bayan Allah. Wa huwa wahdahu, shi kadai shine al-alimul ghaibi, masanin gaibi, wa shahada, da kuma abin da yake bayyane, duk abin da ke koye da abin da ke bayyane ya san su baki ɗaya. To shi yasa ya ce fala yuzhiru ala ghaibi ahada, ba zai bayyanar da wato gaibin shi ba ga wani ɗaya daga cikin bayin shi, illa man irtada min rasulin, sai dai wanda ya yarda da shi, wanda za a faɗi ma ainihin gaibi, wanda yake daga cikin manzanni ta hanyar sako da ake aiko mala'ika zuwa gare su. To abin da madaukakin sarki ya faɗi kenan. Mun fahimta ai ko? To wannan shine al'amarin kenan. To shine nan yake faɗi cewa fa akuna nafidul lusus nafidut tasawuf qawiyan, falastu adda'i qawlan munazilan allati awla Allahu biha.
Allati anzalani Allahu biha. Yake cewa ni ba zan ce muku na san gaibi ba sai zamanto cewa na zartar da wani abin da Allah ke sarrafawa, sai dai ban kasance ina da'awa ba fiye da ainihin wato matsayina wanda Allah ya sauka da ni ga wannan matsayin, ba na wuce matsayina. Ni dai babu abin da nake bi sai abin da ake min wahayi. Wannan shine ainihin gayata, sannan kuma da ƙarshen al'amarina da kuma maɗaukaki na al'amarina, babu abin da nake bi sai wahayi da ake yi ma wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wahayi nan da ake min shi nake bi. Mun gane ai ko? Shine fa amalu bihi fi nafsi, sai in aiki da hakan a cikin raina. Wa ad'ul khalqa, in kira kuma halittu, ilaihi, zuwa ga wannan abun. Allahumma, wato wannan shine kenan, ya zamanto cewa na yi kira zuwa ga wa muntaha amri, ainihin wato iya tikewan al'amari na, wa alahu, kuma fi ɗaukan shi, in attabi'u, babu abin da nake bi, illa ma yuha ilayya, sai abin da aka min wahayi. Fa a'malu bihi fi nafsi, sai in aiki da shi a cikin raina. Wa ad'ul khalqa kullahum ila zalik, in kira kuma dukkan halittun Allah cewa ku taho ga abin da aka ce a yi, ku rabu da wanda kuke yi, ba shine abin da aka ce a yi ba. Muna gane ai ko? To fa idza arafta manzilati, idan kai da kanka ka san menene matsayina, to fa li ayi shay'in yabhathu al-bahithu ma'i, da wani abu ne mai bincike ke bincike game da ni, aw yatlubu minni amran lastu adda'i, ko ke neman in aikata wani al'amarin da ban kasance ina claiming din shi ba. Wa hal yalzamu al-insana bi ghairi ma huwa bi sadadihi, shin abin da mutum bai kare ba, bai kange ba, bai nufi wurin ba, shin yanzu wannan yana lazimtan mutum? Wali ayi shay'in, da wani abu ne kuma, idza da'awtukum, idan na kira ku, bima au uhiya ilayya, da abun da aka min wahayi ne, talzamuni, za ku luzunta mun, anni adai li nafsi ghaira martabati, cewa ni ina makaina da'awa na abun da ba matsayina ba. Wa hal hadha illa zulmun, wannan ai ba komai ba ne ba sai zalunci da gare ku, wa inadun, da kangare kai, wa tamarrudun, da kuma ainihin wato shi ma dai duk taurin kai. Qul lahum fi bayanil farqi baina man qabila da'wati wa qada lima uhiya ilayya, ka ambaci hakan dan ka san bambanci a tsakaninsu, tsakanin wanda yake ya karɓi kirana kuma ya jawo zuwa ga abun da na yi nuni zuwa gare shi, da wanda kuma ya jaraba sa'a. Mun gane ai ko? Ya jaraba sa'a menene abin da ya fi cancanta, sai ya zaɓi abin da ya fi, ya kuma zaɓi abin da yake shine zaɓin shi. To waye ya fi cancanta? Babu kokwanto wanda ya zaɓi abin da ke wurin Allah shine wanda ya cancanta. Mun gane ai ko? Yace wa anzir bihi alladhina yakhafuna.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Allah Maɗaukakin sarki ce manzon Allah wa anzir bihi, kayi gargaɗi da wannan littafin da aka saukan maka. Ga wayanda zaka magargadi, alladhina yaj'aduna, wayanda suke jayayya, an yuhsharu, da atara su, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, domin su sun ce in an mutu ba tashi. To faman lahum laysa lahum min dunihi wali, ba su kuma da wani majibinci ko mai soyayya ta gaskiya in ba Allah ba. Wala shafi'un, ba su da mai ceto wanda zai cete su in ba Allah ba. La'allahum yattaqun, kai musu wannan bayanin ko za su zamanto sun hankalta, sun zama masu tsoron Allah. Na'am, abin da madauke sarki faɗi musu kenan, mu je.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء ولا من حسابك عليهم من شيء.
حسابك عليهم من شيء فتكون من الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki al'amarin shi a cikin sauƙi yake da kuma bayar da hanzari. Yake ce ma manzon Allah, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum, kakka saki kai ka kori waɗannan da suke bauta ma ubangijinsu ko suke yin kira zuwa ga hanyar ubangijinsu. Mun gane ai ko? Bil ghadati, da safiya, wal ashi, da yamma. Wa ma mun gane ai ko? Kada ka musu haka. Yuriduna waja, wanda su suna nufin dacewar Allah, suna nufin abin da yake sawa a dace da shi, Allah ya sa ya dace da shi. Ma alaika min hisabihim min shay'in, kai iyakaka ka isar da wannan sako da aka ɗora maka, amma yi musu hisabi baya kanka. Allah bai ɗora komai ba na cewa za ka yi musu hisabi akan abin da suke aikatawa. Mun fahimta ai ko? Abin da maɗaukakin sarki ya faɗi kenan. Wa ma min hisabika alaihim min shay, su ma kuma hisabinka ba za su sa hannu wurin yi ba. To in a nan ka ce za ka kore su, fatakuna min az-zalimin, sai kasance cikin masu yin zalunci, domin sun yi abin da yake babu iko akan ayi, sun yi abu da sarri kenan. Na'am.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
To ga lamarin da ya tabbata, ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi game da hakan. Mun fahimta ai ko? Bayan ya yi magana cewa kada a yi kora ko, wa kadhalika fatanna ba'dahum ko? Yawa, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganan cewa wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, nan ya umurci manzon Allah duk wanda ya zo maka yake fahimta ya gane addinin Allah yake tare da kai, to ka riƙe shi, kada kai sakaci da shi, kada ka kore shi. To shine sai a nan yake cewa wa kadhalika, kamar haka ne da ka gani, fatanna ba'dahum bi ba'd, muka sa ma ɓangaren su fitina, ma'ana mun fitini sashi da sashi a cikin su, liyaqulu, dan su ce, a haula imanna Allahu alaihim, yanzu wa'annan ne Allah ya ma baiwa koma bayan mu, mu aka bar mu haka ba a yi mana baiwan ba. Mun gane ai ko? Min bainina, a tsakanin mu su aka ɗibe su aka musu baiwa, abin da ya faru kenan. Alaysa Allahu bi alama shakirin, ashe Allah bai zamo masani ba ko mafi sani ga wayannan da suke masu godiya? Abin da suke faɗi kenan. Wayannan ayoyi guda biyu za mu tara su wurin bayani. Mun gane ai ko? To ga abin da maɗaukakin sarki yake cewa, fahum mutayqinuna lil intiqali min hadhihi dar, su wayannan da ba musulmi ba sun tabbatar da cewa za su tashi daga wannan gida, zaman zai ƙare a wannan gidan, ila daril qarar, zuwa ga gida na tabbata, kiyama kenan. To fa zalika, wannan ne yastashabuna ma yanfa'uhum, suke ƙoƙarin yin abota da duk abin da zai amfanar da su, wa yad'una ma yadurruhum, sannan kuma suke rabuwa da wa yad'una ma yadurruhum, sannan kuma suke rabuwa da duk abin da zai cutar da su. Laysa lahu min dunihi waliyyun, ba su da masoyi kuma bayan Allah, wala shafi'un, ba su da mai ceto wanda zai cece su in ba Allah ya bayar da izini ba. Ai man yatawalla amrahum, duk wanda ya jibinci al'amarin su, wa yasul lahumul matlub, abin da suke nema ya samu, wa yunfukha anhum wa yadfa'u anhum al mahzur, ya tunkuɗe musu abin da ake tsoro ake takatsantsan da isowar shi. Mun gane ai ko? To wala man yashfa'u lahum, babu wanda zai cece su, li'anna al-khalqa kullahum, domin halittu baki ɗayan su, laysa lahum min al-amri shay'un, ba su da wani iko na abin da za a yi, Allah ne ke da iko. To la'allahum yattaqun, ko cewa za su ji tsoron Allah, bi imtisali awamiri yoshina bi nawahihi.
Wato ta wajen kamanta abin da ya bayar da umarni maɗaukakin sarki da kuma wajen yin nesa da abin da ya hana ya aikata shi, ya hana a aikata shi. To shine maɗaukakin sarki ke cewa wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Na'am. Mun karanta? To a ya ƙara man ko la'allahum ta gaba din ita ce za karanta.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Yake cewa wai idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina. Mun gane ai ko? Mun karanta wa kadhalika fatanna ba'dhum ko? To wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, wa'annan da suka yi imani da ayoyinmu na shari'a, idan sun zo wurinka faqul, ka ce musu salamun alaikum, ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ya zamanto cewa waɗanda suka yi imani da ayoyinmu na shari'a, in ka ga alamarsu sun zo wurinka, to su tarar da aminci, su tarar da ainihin wato tarba mai kyau a wurinka. Mun gane ai ko? Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Su waɗannan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu na shari'a, Allah yana cewa ubangijin nan naka ya rubuta rahama ga kanshi, ma'ana cewa rahamar Allah ta rinjayi fushin shi. Tun sanda Allah ya halicci sammai da ƙasa, ma'ana tun sanda Allah ya yi halitta, ya sa alƙalami ya rubuta a wannan allo abin kiyayewa cewa rahama ta ta rinjayi fushina. Mun gane ai ko? To abin da zaka ce na ɗaya dai su tarar da aminci daga gare ka, ka kuma nuna musu rahamar Allah ya luwa ke gare ta. Rahamar Allah na da faɗi, fushin Allah ne yake a tsuke. To ma'ana wanda duk suka yi imani ana sa musu ran da su samu wannan dacewan. To kuma ga yanda al'amari yake, annahu man amila minkum su'an, yanda al'amari yake daga cikin ku duk wanda ya aikata mummuna, mummuna shine abin da Allah ya hana kuma ya tsawatar, ko abin da manzon Allah ya hana ya tsawatar, to wanda duk ya aikata, ya al'amari yake, amma ya aikata ne bi jahalatin, bisa jahilci ya aikata, bayan ya gane kuskuren shi, summa taba min ba'dihi, sannan ya tuba bayan wannan laifin da ya aikata bisa jahilci, wa aslaha, sannan kuma ya zo ya gyara abin da ya ɓaci a gaba, abin da ya ɓaci a baya a nan gaba, bayan wato ya tuba sannan kuma ya gyara abin da ya ɓaci. To fa annahu ghafurur rahim, yanda al'amari yake, lalle Ubangijinka mai lulluɓa asiri ne akan duk abin da ya gabata. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la, wanda duke tuba daga zunubi kamar wanda bai zunubi ba ne ba a wurin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ma Allah yakan ce afallahu amma salafa, duk abin da ya wuce Allah ya yafe. Sannan ma Allah yake ce, manzon Allah yake cewa al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci yana yanke abin duk da aka aikata na taɓargaza da ta'asa wanda ya gabata, duk musulunci yana gogewa. To duk abin da aka yi na laifi idan an riga an tuba a tsakanin mutum da Allah, Allah maɗaukin sarki ya riga ya yafe. Ma'ana fa annahu ghafurur rahim, lalle shi mai gafara ne kuma shi mai jin kai ne ga dukkan waɗanda suka nemi wannan gafaran daga gare shi. Muna fahimta ai ko? Yawwa, abin da yake faɗi kenan. Sai aya ta gaba.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah yake cewa irin haka ne muke yi, wa kadhalika, kamar haka ne yanda muke yi kenan, Nufassilul ayat, muna rarrabe ayoyi dan a fahimce su a gane. Wali tastabina sabilul mujrimin, kuma dan hanyar waɗanda suke maɓannata ta bayyana ga waɗanda suke na kirki kar su bi irin wannan hanyar, dan ya zamanto cewa komai ya fito fili a gare ku ta inda ainihin wato a babu abin da zai sa ku biyo irin wannan hanyoyi waɗanda suke wato ɓatattun hanyoyi, ba hanyoyin mutanen kirki ba. Mun gane ai ko? To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ainu waddihuha, muna fito da su fili, wa numayyizu baina tariqil huda min ad-dalal, kuma muna bayanin su, sannan muna ainihin bambance tsakanin hanya ta shiriya da kuma hanya ta ɓata, duk muna bayanin su. Wal ghayyi, da hanya ta halaka, war rashadi, da kuma hanya ta wato wanda za a ci nasara in an bita. Liyatadiya bidhalikal muhtadun, domin shiryayyu su shiryu da haka, wa yatabayyanu alhaq, don kuma gaskiya ta bayyana, allazi yanbaghi sulukuhu, wanda ya kamata a ce an bi wannan hanyar. Wali tastabina sabilul mujrimin, don kuma hanyar mujrimai mutanen banza ta bayyana ga kowa, almusila, wanda ke kaiwa ila suqtillahi wa azabihi, zuwa ga fushin Allah da azabar shi. Fa inna sabilal mujrimin, domin hanyar mujrimai, idan stabanat, idan sun bayyana, wattadahat, kuma suka fito qarara, am kana shinabuwa, abu ne mai sauƙi da a nisanci wannan hanyar, wal bu'du minna, da kuma yin nesa daga irin wannan hanyar, bi khilafi ma law kanat mushtabihatan multabisa, sabanin da a ce al'amarin ya kulle ma mutane ya kuma rikice musu. Fa innahu la yahsulu hadha al-maqsud al-jalil, wannan manufa mai girma ba za ta tabbata ba ga ainihin wato irin wa'annan hanyoyi na ɓanna, wa'anda idan mutane ba su fahimci gaskiyarsu ba, to ba za a iya gane yaya abin yake ba. To wannan ne dalilin da yasa Allah ke bayani ga ayoyi, ake rarrabe su dan a iya fahimtar su, wato a gane irin yanda suke. To wannan aya da ta gabaci wannan, kafin wannan aya, ayar tana karantar da mu cewa to bayan fahimtar haka, fala budda ma'a tarki dhunub, babu makawa sai an rabu da zunubai, wal iqla, babu makawa kuma sai mutum ya janye hannu ya daina aikata su, wa nadam alaiha, da kuma da na sani, dole sai an yi da na sani a kansu. Wannan min islahil amal, yana daga cikin gyara ayyuka, wa ada'i ma aujaba Allah, da kuma yin abin da Allah ya wajabta, wa islahi ma fasada, da kuma gyara abin da ya ɓaci, min al'amali zahira, daga ayyukan da suke bayyane, wal batina, da kuma ayyukan da suke ɓoye. Fa idza wujida zalika kulluhu, idan duk an samu wannan baki ɗaya, to mu sani fa annahu ghafurur rahim, lalle shi madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai jin kai. Ay sabba alaihim min maghfiratihi wa rahmatihi, kenan zai kwararo musu daga gafarar shi da kuma rahamar shi. Ita gafarar nan abin da ake nufi ma'ana rufin asiri, bi hasabi ma qamu bihi, gwargwadon abin da suka tsayu da shi, mimma amarahum bihi, na abin da madaukakin sarki yayi musu umarni da su aikata. To wannan duk abin da yake nunawa din kenan a gare mu. Da fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. Sai aya ta 56.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله، قل لا أتبع أهواءكم، قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
A kulka ce musu ya Rasulallah, a wannan aya ta 56 kenan, inni nuhitu, lalle ni an hana ni, ma'ana Allah ya hana ni, an a'budu alladhina tad'una min dunillahi, da in bauta ma abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba. Wato yin haka ni an hana ni. Wannan aya ta yi daidai, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, kace ya ku waɗanda kuke kafirai, ba zan bauta ma abin da kuke bautawa ba wanda shine zaɓin ku, ba zan yi hakan ba. To ka faɗi musu haka. Qul, ka sake faɗi musu ya Rasulullahi cewa la attabi'u ahwa'akum, ni ba zan bi soye-soyen zukatanku ba, ma'ana ba zan bi son zuciya ba, zan bi abin da Allah ya bani ne na Alƙur'ani da kuma abin da ya bani na ayoyi na shari'a, su zan bi.
Qad dalaltu idan, idan ko na ce zan bauta ma abin da kuke bautawa, ko kuma na ce ainihin zan bi soye-soyen zukatanku, na ɓace kenan. Shine ma'anan qad dalaltu idan, na ɓace kenan in har na yi haka. Wa ma ana minal mutadina, ko ban zamanto cikin shiryayyu ba in dai na ce zan bauta ma abin da kuke bautawa, ko kuma na ce zan bi soye-soyen zukatanku, na zama ɓatacce kenan, ban zamo cikin shiryayyu ba. Kuma al'amarin ba a haka yake ba. Bayan da za a yi wanda Allah ya zaɓe shi ya karantar da mutane ya zama kuma ɓatacce ba cikin masu shirya ɗin ba. Saboda haka ku fahimci wannan ma'ana kenan. Kulli ha'ula'il mushrikin alladhina yad'una ma'a Allahi alihatan ukhra, ya Rasulullahi, ka faɗi ma wa'annan mushrikai wa'anda suke bautawa wannan, wanda suke bautawa alloli tare da Allah, ma'ana masu yin shirka. Inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, ni ko an hana ni in bauta ma abun nan da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, min al-andadi, na kishiyoyi, wal awthan, da gumaka, allati la tamliku naf'an, wanda ba su mallaki amfani ba, wala darran, ba su kuma mallaki cutarwa ba, su iya amfanar da kowa ba, su iya tunkuɗe wani cuta ba, su kuma iya sa ma wani cuta. Mun gane ko? Wala mautan, ba su mallaki mutuwa ba, su da mallakan mutuwa, wala hayatan, ba su mallaki ainihin rayuwa ba, ma'ana ba su iya rayar da matacce, ba su iya kuma kashe rayayye sai da izinin Allah. Wala nushuran, ba su kuma iya mallakan wanda ya mutu su tada shi. To fa inna hadha batilun, lalle kenan wannan ƙarya ne kenan, barna ne kenan na abin da kuke a kai, saboda ba ku mallaki wa'annan abubuwan ba. Da kun mallaka to shine sai a ce kun cancanci ibada. To ko babu wanda zai mallaki wannan sai wanda ya cancanta da a yi mishi ibada, to ni shi nake mai ibada. Walaysa lakum fi hujja, kuma game da cewa a zo a bautawa wani Allah ba ku da wani hanzari, ba ku da excuse akan cewa ai hakan. Bal wala shubha, ba ku da ma wani abin da zai iya nuna alama na kuna da gaskiya akai. Wala ittiba'ul hawa, kuma ban kasance mai bin san rai ba, alladhi ittiba'uhu a'zamu dalal, wanda bin san rai shine mafi girman wato bata. Wali hadha qala, sabida haka ne madaukakin sarki yake ce ma annabin shi da ya faɗi musu, qul la attabi'u ahwa'akum, ni ba ka ce musu ya Rasulullahi, ni ba zan bi soye-soyen zukatanku ba. Qad dalaltu idan, na bace kenan. Ai idan tabatu ahwa'akum, idan har na bi soye-soyen zukatanku to na zama batacce. Wa ma ana minal mutadina, ban zamo cikin shiryayyu ba, bi wajhin minal wujuhi, ta kowace fuska daga cikin fuskoki. Wa amma ma ana alaihi, amma abin da ni nake akan shi, min tauhidillahi, shine kadaita Allah wajen yin ibada a gare shi, wa ikhlasul amali lahu, da kuma in zan yi aiki zan yi aikin nan ne domin neman yardan shi, domin neman kusancin shi. Fa innahu huwal haqqul ladhi taqumu alaihi albarahin wal adillatu alqati'a, wannan shine ita ce gaskiyar da wato hujjoji ke tsayuwa waɗanda suke masu yanke dukkan wata shakka, wannan hujjojin suka tsayu wato a kai. Mun fahimta ai ko? Wannan Allah madaukakin sarki abin da ya yi ma manzon shi umarni kenan da ya faɗi musu. Sai aya ta gaba.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Kul, ka ce musu ya Rasulullahi, ya manzan Allah, inni ala bayyinatin min rabbi, ni abin da nake akai ina kan hujja ne wacce take daidai daga Ubangijina, ba bata ba ne ba abin da nake akan shi. Wa kadzabtum bihi, sai dai ku kuma kun ƙaryata wannan hujjar da nake akanta. Amma ƙaryatawan ku kuma ba zai cutar da hakan ba. Ma indi ma tastajiluna bihi, abin da kuke neman a gaggauta shi ba ni da shi, ban mallake shi ba, baya wurina. Inil hukmu, abin da yake hukunci zartar da shi, illa lillahi, ga Allah yake, ba a gare ni ba. Ya qusul haka, Allah shine ke hukunta gaskiya. Dalilin da yasa na yi wannan fassara saboda akwai wata ƙira'a sai ta yi bayanin cewa ya qudil haqqa. Mun fahimta ai ko? Shi yasa duka haka ma ake rubuta su. Kun san da can Qur'ani bai da dige-dige, To na rashin ɗige-ɗigen shi zai ba su dama. Kaga da in aka ce ya ƙussu, babu ɗigo a inda ya'un take, babu ɗigo a inda ƙafun take, kaga zai ɗauki kirawoyin guda biyu, zai ɗauki ya ƙussu, zai ɗauki kuma ya ƙudi. Mun fahimta ai ko? To Qur'ani a haka sahabbai suka rubuta shi, babu ɗige-ɗige, babu wasilsila, babu wa'annan alamomin duk da muke gani cewa wannan alama ce ta ja, wannan alama ce ta ba a jan wannan kalman, duk babu wannan. Duk an yi ne daga bayansa, bayan sahabbai ba su raye ne aka yi dan sabida a sawwaƙa wajen koyarwa. To shi yasa wannan ya qussul haqa yana bayar da labarin gaskiya, ana fassarawa akan haka, shine akan wannan ruwaya. Ko yaqdil haqqa yana hukunta gaskiya, wa huwa khairul fasilin, kuma shine fiyayyen mai rarrabe wato al'amura. Wannan abin da yake nufi din kenan. To Allah madaukakin sarki yana cewa, kamar yadda Sheikh Sa'di yake faɗi, ya ce abin da Allah ke nufi, lalle ni na tabbata ne ala bayyinatin min rabbi, ay ala yaqinin mubin, ni ina kan wato yaqini. Yaqini kalmar Larabci ne, amma ana nufin sakankancewa. Ni na tabbata akan sakankancewa, kaga babu alamar shakka kenan wanda yake bayyananne, bi sihhati, da ingancin abin da nake akai, wa butlani ma adahu, da kuma cewa duk abin da ba shi ba bata ne. Wa hadhihi shahadatu min ar-rasul jazima, wannan shaida kenan ta yanke daga wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. La taqbalu taraddud, ba ta karɓan wato kai komo, ma'ana ba ta karɓan kokonto. Wa huwa adalu shuhud, kuma duk wanda za su ba da shaida, manzon Allah ya fi su adalci alal itlaq, na maganar da take sake ba kaidi. To fa saddaqa biha almu'minun, duk masu imani sun gazgata wannan shaida ta manzon Allah. Wa tabayyana lahum min sihhatiha wa sidqiha, kuma duk musulmi sun tabbatar da cewa wannan shaida ta manzon Allah ingantacciya ce kuma gaskiyarta ta bayyana. Bi hasabi ma manna Allahu bihi alaihim, gwargwadon abin da Allah ya yi ma muminai na baiwa. Mun fahimta ai ko? Amma sai dai walakinnakum, sai dai ku ayyuhal mushrikuna, ya ku mushrikai, kazzabtum bihi, kun karyata wannan abin da na yi shaida akai, kuma wannan ya nuna rashin gaskiyar ku ta bayyana. Da kun ce ni ne amintacce, babu wani da aka taɓa yi kamata wurin amana, har ajiya kuɗin kuma wurina kuke ba da wa. In kuna jayayya, in ne magana ku ce shikenan an gama. In wata rigima ake yi, idan ni na shige gaba akai, sai ku ce kowa ya haƙura da an janye. To amma yanzu dan an ce a bautan iyaye da kakanni, shi ya kawo wannan matsalan. Wa huwa la yastahiqu hadha minkum, manzon Allah bai cancanci ku yi mai irin wannan mu'amala ba. Wala yaliqu bihi, babu abin da ya dace da shi manzon Allah illa tasdiqu, sai dai gazgatawa. Wa idza istamarartum ala takdhibikum, amma idan kuka ci gaba da ƙaryatawar da kuke yi mishi, fa'lamu, ku sani cewa annal azaba waqi'un bikum la mahala, azaba sai ta auka kawunan ku babu makawa. Wa huwa inda Allah, kuma azaba a wurin Allah ne. Huwa alladhi yunziluhu alaikum idza sha'a, shine zai sauka muku da azaban in kun so, ba wani za ku dinga mabarazana ko ɗan ƙura ba. Wa kaifa sha'a, da kuma irin yanda Allah ya so yayi azaban. Wa in ista'jaltum bihi, idan kuna neman gaggawan a saukan muku da azaban yanzu, falaysa biyadi min al'amri shay'un, babu wani iko da nake da shi akan yin hakan. Inil hukmu illa lillah, zartar da hukunci baya hannun kowa sai ga Allah. Fa kama annahu huwa alladhi hakama bil hukmi shar'i, kaman yanda shine wanda yayi hukunci da hukunci irin na shari'a, fa amara, ya bayar da umarnin ayi, wa naha, ya kuma hana kada ayi shi kadai. Fa innahu sayahkumu bil hukmul jazai, shine zai yi hukunci irin na sakamako, fa yusibu, ya ba da lada, wa yu'aqibu, kuma yayi azaba, bi hasabi ma taqtadi hikmatuhu, gwargwadon abin da hikimar shi ta hukunta. Fal i'tiradu ala hukmihi, bijire ma hukuncin shi, mutlaqan, sake ba kaidi, madfu'un, abun tunkuɗewa ne. Wa qad awdaha sabila, kuma haƙiƙa yayi bayanin hanya. Wa qassa ala ibadihi alhaqqa qassan, kuma ya labarta ma bayin shi gaskiya labartawa. Qata'a bihi ma'azirahum, Wanda ya yanke duk wani hanzarinsu, wanqata'at lahu hujjatuhum, kuma duk wani abun da suke riko na hujja ya yanke. Li yahlika man halaka an bayyinatin, da duk wanda ya halaka ya halaka ne da gangan, wa Yahya man hayya an bayyina, wanda kuma ya gane ya gane ne saboda bayyana gaskiya. Wa huwa khairul fasilin, kuma shine fiyayyen mai rarrabewa baina ibadihi, a tsakanin bayi shi, fi dunya wal akhirah, nan duniya da kuma gobe lahira. Wa yafsilu bainahum faslan, zai rarraba hukunci a tsakanin su rabewa. Yahmaduhu alaihi, ko ma'ana kenan a ibaduhu, bayan shi za su gode mai akan wannan hukunci nashi, hatta man qada alaihi, har wanda Allah ya zartar mishi da hukunci. Wajul haqqi nahu, da kuma wajal haqqi nahu, da kuma fuskantar da gaskiya zuwa ga inda yake a gobe kiyama. Kamar yanda ake yin hukunci a nan, kaji an ce an ɗaukaka ƙara, ko shi alƙali kanshi ma duk hukuncin da zai yi sai kaji ya ce ya ba da daman a ɗaukaka ƙara. Iya hukuncin da ya ko bai yi da san rai ba, ya yi binciken gaskiya, ya yi binciken wannan daidai ne, ga hujjojin shi, ga komai. Amma a irin wannan hukunci na irin yadda rayuwar mutane take a yau, sai ce to amma ya bayar da dama da a ɗaukaka ƙara akan wannan hukuncin da ya yi, duk da cewa daidai ne. Ma'ana kenan inda wanda yake ganin bai mishi ba, kuma mafiya yawancin mutane haka ɗin suke ganin bai yi musu ba, saboda hukuncin baya favoring ɗin shi, saboda haka bai mai ba. Kuma akan wannan ɗin sai ka ji an ɗaukaka ƙara, shi ko kunya bai ji, ya tabbatar da cewa bai da gaskiya, amma zai ɗaukaka ƙaran saboda an ba shi wannan dama. Kuma inda zai je ya kaɗaita shi zai fahimci cewa wannan fa shine ainihin gaskiyan. To amma sai ce ai Najeriya ce kawai, ai a haka ake bugawa. Yanzu shi wannan ɗin idan aka ci gaba da zuwa kotu, ta iya yiwuwa yau da kullun, yau da kullun ya gaza. Kaga in ya gaza mu muka nace, shikenan sai mu ƙwace abin. A haka ake na rashin gaskiya. To shine hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi a gobe. Babu wanda zai ja da wannan hukuncin, kowa zai tabbatar da cewa wannan iya tsagwaron gaskiya kenan. To menene yasa mu a namu nan ya kai ga akwai wannan ja'in ja ɗin, kuma ake ba da wannan dama, an baka dama na ka ɗaukaka ƙara? Domin shari'a Bature bata gina akan gaskiya ba. Kuma shari'a da ake yi ta musulunci ita ma tana ƙarƙashin constitution ne da Bature ya gina ya ɗora mu a kai. Muka haɗu bayan tafiyar Bature muka ce ga constitution ɗin da muka yarda da shi aka yi. To wannan supremacy na constitution ɗin yana saman har Ƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu yarda da haka ba a addinance, amma a mu'amalance na yanda ake mu'amalantar mu dole haka ake yi. Kowa ya yarda da yanzu cewa constitution ɗin na gaba da komai. A hakan ake rayuwa. Kaga wannan al'amarin ba ƙaramin hatsari ake yi ba. Amma dai mu abin da muke yin addini da shi, wanda kuma za mu gamu da Allah da shi, cewa wannan constitution ɗin banza ne, bai da ƙima a wurinmu, kuma ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Abin da yake gaskiya wanda babu sarrai a ciki shine Alƙur'ani da kuma hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da yake mafifici. Amma wancan saboda irin yanda an zo an ci mu da yaƙi ne aka yi mana, dole ba mu da yanda muka iya. Kuma shi ma hakan ya tabbata ne a sakamakon sakacinmu a baya, shi ya kawo ga wannan, domin Allah bai ba kafirai dama a kanmu. In ka ga an yi abun nan saboda rashin abin da ya shafi riƙo da addinin da muke yi ne da ya rauni, shi yasa sai wannan raunin aka sama ya kai ga aka iya karya mu. Allah Maɗaukakin sarki ya kare. Allah kuma muke roƙo da ya ganar da mu abin da yake gaskiya. To na'am, ina muka tsaya kin Malam Jamilu? To za mu tsaya kan wannan aya ta 57. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu tashi akan aya ta 58 cikin yardan shi maɗaukakin sarki. Jama'a ya haƙuri, ba za mu samu daman karanta tambayoyi da yawa ba, za mu ɗan tsakura saboda kuskure da muka samu, ido na bai lura da agogo ba a yau, sai yanzu na lura da cewa mun kora da yawa. To saboda haka ai haƙuri, za dai mu iya ɗan fikin wasu mu karanta insha Allah subhanahu wa ta'ala. To na'am, tambayoyin da za mu ɗan taɓa mu duba.
Wannan yana cewa, assalamu alaikum, bayan sallama, macen da ta sha azumi ko namiji saboda rashin lafiya za ta iya ciyarwa don biyan azumin da ta rasa a lokacin, ko kuwa sai ta biya bayan ta samu lafiya? Mun gane ai ko? Tambaya ta farko kenan. To kenan abin da ake cewa, dama aya ce ta Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ce wanda bai da lafiya, fa man kana minkum maridan aw ala safarin. Idan azumi ya zo aka ce an ga wata, kowa dole ne ya yi azumi kullum kuma. Amma wanda bai da lafiya ko yana cikin halin tafiya, sai Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai a yi lissafin wannan kwanakin a wani lokaci daban bayan wucewar Ramadana sai ya rama. To kaga ba ciyarwa za a yi ba kenan. Jama'a, an fahimta ai ko? Ba ciyarwa za a yi ba. Ciyarwa sai in an ce wannan ciwon permanent ne, na ba zai yi ya ɗauki lokaci mai tsawo ba bai ci abinci ba, zai iya sa rashin lafiya ya ƙaru, ko zai iya barazana ga rayuwar shi, ko zai iya sa wani ciwon da babu shi ya samu, ko tagayyara, sai ya kai ga cewa likita ya ba da shawara ce to gaba ɗaya kai ba zai yiwu ya zamanto cewa ka wuni baka ci abinci ba. To kaga in azumi ya zo, wannan ne za a ce to ba zai ci ba sai ya ciyar. Amma wannan wata matsala da ta taho, a babu maganan cewa ciyarwa, sai dai magana na wato idan wannan lokaci ya wuce, wannan larura ta gushe bayan wucewan azumi, lissafi a cikin azumi kwana nawa ne, daidai wannan kwanakin kwana 2, 3, sai a rama su bayan wucewan azumi. Wannan shine namiji ko mace abin da ya hau kan kowa kenan daga cikin duk waɗanda azumi ya wajaba a kansu. To sai kuma wannan yake cewa raka'atul fajr kenan, bayan sallama, bayan sallan asuba, mutum ne ya zo masallaci lokaci a ƙure, ya tarar da liman ya riga ya fara sallah ta asuba, sai daidai ɗin ya bi jam'i. Muna fahimta ai ko? To ita wannan raka'atul fajr ɗin, shin zai yi ta kenan bayan an ƙare sallan asuba ko ta wuce sai dai a tari ta gaba? A'a, zai yi ta. Mun fahimta ai ko? Zai yi ta. Mazhaban Malikiya ma suka ce to ya bari idan rana ta fito ta kai kamar tsawon goron mashi sai ya rama ta. To amma akwai wani sahabi da ake mishi Abdullahi ibn Qais. An ƙi da sallah su biyu ne ma. Sai manzon Allah ya ga suna yin sallar nafila bayan an gama sallar asuba. Sai ce, lafiya kuke sallar nafila? Sai suka ce raka'atul fajr ne. Sai ce to kar ku yi sallar nafila bayan sallar asuba, sai dai in raka'atul fajr din ne. To kaga wannan ya ba mu dama na idan aka yi wannan aka yi sallama, sai kuma ka miƙe ka yi raka'atul fajr, saboda manzon Allah ya tabbatar a cikin nafila ba a da ai kowace bayan asuba, in dai ba rana ta fito ba wacce take ta kai kamar tsawon goron mashi, ba a da ai kowace ba sai in raka'atul fajr kenan. To ina ganin dai tambayan wannan din mun iya wato amsawa. Wannan kuma yana nema ne daga ƴan uwan musulmi, addu'a yake nema da a yi mishi shi wannan bawan Allah. Saboda haka tunda ma na riga na ga abin da yake nema kenan, Allah bayan nan dai yayi addu'a ta alheri gare ni, yayi addu'a ta alheri gare ku ƴan uwanmu musulmi baki ɗaya, sannan kuma yana ainihin wato neman da a yi mishi addu'a, kuma yana muku fatan alheri na a huta lafiya baki ɗaya. To abin da yake buƙata kenan shi wannan bawan Allah. Wannan kuma yana yin tambaya ne bayan shi ma ya yi kyakkyawar addu'a a gare mu baki ɗaya, musamman ma addu'ar da muke so na kike addu'a Allah ya ƙara wa malam ilimi da kuma nisan kwana masu albarka. Wannan addu'a ce da muke so, don in aka ce an samu ƙarin ilimi shi zai ƙara jawo mana ɗaukaka a wannan wuri. Don wannan wuri abin da zai kawo mishi ɗaukaka ba komai ba ne ba, wato ilimi ne da kuma aiki da ilimi shine zai kawo ma wannan wuri ɗaukaka. To kaga abun so ne. Sannan kuma tsawancin kwana ba ƙaramin alheri ba ne ba, a ce ka samu tsawancin kwana alherin ka zai zamanto ya miƙe yawa kenan, tsawancin kwana mai albarka. To muna farin ciki da wannan addu'a da yake da shi wannan bawan Allah ya yi mana. To tambayar da yake yi cewa idan mutum yana yin azumi Ya halatta da ya dinga yin wasa na tsakanin shi da matar shi ta aure? Shine tambayar da yake yi. Mun fahimta ai ko? To wannan mutumin da mun san wane iri ne da sai mu bashi amsa. Amma ni idan mutumin da yake mai ƙananan shekaru ya min wannan tambayan, zan ce mishi a'a. Sam sam, ku yi nesa nesa. Ana yin sallan asuba shiga ɗakin ka kwanta, ka bata ta kwanta a ɗakin ta can na daban, ka ku haɗa wuri guda. Dan masu ƙananan shekaru ana samun tabargaza da yawa da yake zuwa mana muke samun labari. Yawanci irin yaran da zaka ji an ce azumi saura wata guda an ɗaura aure, yawancin aka yi auren nan fa ana samun tabargaza a cikin lokutan auren nan, muna samun labari abubuwan ba sa kyau. To da irin shi ne wannan tambayan sai mu ce mishi lalle ne da yi. To idan mutum yana iya mallakan kanshi, yana iya mallakan kanshi ɗin sosai, ma'ana zai iya controlling passion ɗin shi na sosai, ba laifi dan an yi wasa tsakanin shi da iyali, amma ba wasa mai nisa ba. Mun fahimta ai ko? In yana iya controlling kanshi, in ko ya san baya iya controlling kanshi, to ka sani fa an ce ne azumi, dalilin da yasa azumi ya zama na Allah, taraka ta'amahu, ya bar abincin shi, wa sharabahu, ya bar abin shan sa, wa shahawatahu, kuma ya bar sha'awarsa, min ajli, saboda Allah. Ai ka san Allah na kallon ka. To shin yanzu kai baka bar sha'awar ka ba kenan in baka iya controlling kanka ba? To wannan abun kun ga ya danganta kenan ga yanda mutum yake. Kuma shi kanshi din wanda yake iya controlling kanshi din, shi ma ana so yayi ma kanshi linzami din, ba ya saki jiki ya saki ba. To jama'a, lokaci yanayin ne da yayi, ai haƙuri da wannan da muka amsa. Zuwa gobe cikin yarda Allah subhanahu wataala za mu yi ƙoƙari za mu amsa su gaba ɗaya bayan gabatar da karatu. Muna fata Allah subhanahu wataala ya yafe mana abin da muka yi na kuskure, abin da kuma muka faɗe shi na daidai muna fata Allah ya sa ya yi albarka a gare mu. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji, inda hanyar da Allah ke so a shiga Allah ya sauwaƙe mana ita, abubuwan da kuma Allah Maɗaukakin sarki yake fushi da su Allah ya kare mu daga aikata su. Za mu buƙaci Malam Abubakar sai mana addu'a ko?
صلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. Kowane mutum yana da buƙatu, da waɗanda suka nema da wanda ba su nema ba, Allah ka biya mu kowa buƙatun shi. Abin da ya dame mu baki ɗaya Allah ya mana maganin shi. Abin da muke fatan samu Allah ya tabbatar mana samun shi. Abin da muke jin tsoro Allah ya tsare mu, ya kare mu a wannan duniya da kuma lahira. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.